Sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Juma'atu babbar rana. Muna 16 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1444, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shika-shikan bakin su mambobi na ƙungiyar AES, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nan guda uku na Liptako Gurma da yankin Sahel. Wa'annan baƙi guda biyu da suka hada da firaminista na ƙasar Burkina Faso da firaminista na ƙasar Mali, a saukar su a hilin jirgin sama na Diori Hamani da ke nan birnin Yamai, sun samu kyaukyawan tarbo daga takwaransu firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine kamar haka. Hukumar aikin hajji da umara ta ƙasa COHO ta gudanar da wani zaman taronta a yau, wanda a ciki aka tattauna akan muhimman batutuwa guda biyu. Zilaha Gambo ta duba mana.
Wannan taro na kwamitin zartar da tsare-tsaren aikin hajjin bana da ya haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki a sha'anin aikin hajji da umara. Babban darakta fada Firaminista Malam Lawali Shehu ne ya jagoranci taron. Sai mu saurari Alhaji Hamma na ƙungiyar Kozafel, wanda ya yi mana ƙarin bayani akan mahimman batutuwan da suka tattauna.
Mahimmancin wannan taro na farko, kun ga an zo dab ga shirin aikin hajji. Wannan kwamiti babba ne bisa tsare-tsaren hajji na Niger. Aka yi ayyuka Tare da Saudiya kuma aka yi kwamiti-kwamiti, aka yi wasu ayyuka da ya kamata a zo nan a zamna a diba su tare da masu agence da COHO. Na farko aikin da muka diba, mun diba zancen jirage, saboda matsala haji mahi yawa jirage ne. Aka diba jiragen da anka tunkara, kuma yadda aka tunkare su, kuma kuɗaɗen da suka nuna, kuma don zuwa gaba a samu a zaɓi jirage wanda ba guda ba, ba biyu ba, don a samu a kwashe alhazai a cikin lokaci. Kuma mu masu agence mun tambaye cikin shi ya kamata a samu farashin nan na jirage ya sabko ƙasa da na bara don a samu ragi. Zanke na biyu shine zancen kuɗaɗen da ake kashe Saudiya. Mu muna cikin waɗanda suka yi mission da aka tura, muka je muka zamna da Laraba société wanda suke ma Niger aiki. Mun ka zaɓi guda, muka samu, har muka samu cikin su kuɗaɗen da suke amsa ragi wajen 85,000. Kenan abun da muka samu muka zo yau aka gwada shi nan. To kuma ana son hukuma in ta je, insha Allah, ta je ta sa a hannu bisa takarda, saboda hukuma ne take sa hannu. Amma akwai kuɗaɗen ba kuɗin haji ne aka tsaida ba, akwai kuɗaɗen da su wajen gwamnatin Saudiya suke tsaida su. A kowane lokaci suna iya sakewa, tana yiwa su rage, tana yiwa su ƙara. Kenan wannan su COHO ko mu ko Niger duka babu wanda yake kya haka ne. Kenan har yanzu ba a tsaida farashin haji ba, zuwa gaba za a yi taro a hudda wannan duka. Na biyu wanda aka yi kuma shine takardar da aka yo lokacin nan wanda ta ƙuntata ma alhazai, ta ƙuntata ma masu agence, ta ƙuntata ma har commission na haji ma, saboda décret da aka ɗauko aka ce mutane sai ka kawo mutum 1,000. Yau mun yi magana a kan shi, muka ce gyaran da ya kamata a yi, aka tsaida wajen mutum 400. Da aka ce a kawo caution kuɗi miliyon 200, 200, tun lokacin nan mu mun ke ba mu yarda ba, har muka ɗauki avocat muka je ɗakin shari'a da su. Amma wannan hukuma da suka zo, kahin ma mu zo gare su, su da kansu suka ce wannan bai yi ba, suka ce a jaye shi, amma dai a sa ɗan wani abu. Shine aka sa wannan jika 25 a kan kowane alhaji. Kenan wannan in mutum 1000 gare ka, ka san kuɗinka. In mutum biyar gare ka, ka san kuɗin shi. Shine adalci. Na biyu, magana da muka yi nan yau, ya kamata gobe a tsaida rubuta biyan kuɗin masu jigilar yawo da ake kema vol régulier. To gaskiya ƙarshen shekara tare da bankoki muna da matsala. Bankokin suna nan ga ruhiya aikin su na bana, su buɗe aikin su na baɗi. Kenan yau Juma'a ƙarfe 10 ma wasu suke ruhiya. To alhali har gobe muke so mu biya. Aka ce to lalle lokacin nan ya kamata a ƙara shi da kwana 2. Kenan ran Talata da ran Laraba za a samu wanda ba su samu biya ba sai su biya, tunda sun ɗauki tikitocin abun ga mahajjata. Kenan ya kamata su samu su biya don a samu a san da wannan. Na ƙarshe abun da zan kiya, gaskiya mun gamsu da wannan taro, saboda tun da muka fara wannan taro, irin wannan taro nan ba mu samu muka cuɗayya da jin juna da ganewa juna duka bisa abubuwan da ƙorafin da muka kawo, musamman wajen na DST. Muka ce fasfor ba su nan ga huta wuri. Yau ya nuna muna kwana 2 na wajen fasfor fiye da 800 suka huta. Wannan mun gamsu da shi, muna son su ƙara kulawa don fasfor su huta da wuri.
Wannan taro na ɗaya daga cikin shirye-shiryen hajin bana ta shekarar ta 2024 don kyautata ma alhazai domin su samu su gudanar da ibada da ta kai su ƙasa mai tsarki a cikin sauƙi, farin rai, ba tare da an tauye musu hakokinsu ba, kuma su samu su yi hajji mabrur. Wannan shine babban guri na magabatan ƙasar nan.
Gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya kai ziyarar gani da ido a guraren da ake aikin shinkafa domin jin irin matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da ya kamata a ƙara don ganin cewa an bunƙasa wadatar shinkafa a Nijar. Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'anar wannan ziyarar da gwamnan jihar Diffa ya kai a wannan masana'anta ta sarrafa shinkafa tare da kasuwancinta da ake kira Isari Mari Manga ta Alhaji Awari shine dai na karawa wannan matashi kuzari cikin tafiyar da nashi ayyuka na samo da yalwaci maka a cikin wannan ƙasa tamu.
Muna ƙara muku ƙarfin gwiwa, muna ƙara jinjina muku, kuma muna fatan za a ci gaba da yin wannan aiki.
Kun kwatanta mini cewa kuna samun albarkacin gona kamar tan 400 a shekara, kuma kuna da gurin faɗaɗa wannan aiki, ya zamanto gurinku kun cin mishi. Shi kuma wannan gurin naku shine na ku samu, maimakon a tsaya a kan tan 400, a samu tan 4,000. To, insha Allahu, in dai da kwai niyya, in dai da ƙoƙari, za a ci ma wannan guri. Za a ci ma wannan guri. Magana ta biyu, ina ba ku galgadi cewa wannan abin da kuke yi fa ba kanku ba ne kaɗai kuke yi ma don ku samu kuɗi ku sa aljihunku. Kuna yi ne don saboda jama'a. Kuma jama'a in aka saba mata ga inda za ta zo ta samu cimaka, to radda ta zo ba ta samu ba fa, kamar kun ci amanarta ne. Don haka babu ku babu ja baya. A ci gaba da yi, a faɗaɗa wannan aiki, a ƙara bunƙasa shi don jama'a ta wadata.
A game da wannan masana'anta dai, mun ji ta bakin Alhaji Awari, wanda ya mana ƙarin bayani game da zancen yanda yake tafiyar da nashi ayyuka a halin yanzu.
Mun fara sarrafa shinkafa nan, dalilin da ya sa da haka muka fara noma, sai muka gani yanda muka fara noma mai kwalfon nan, muka yi ta a kasuwa ba zai shiga da wuri ba. Sai muka gani tunda ana kawowa a waje ma ana sarrafa shi ana kawowa, me yasa mu ba za kawo mashin ba mu dinga sarrafa muna zuba a buhu muna sayarwa jama'a ba? To shine dalilin da ya sa muka fara wannan sarrafa shinkafa nan muna zuba a buhu. Tunda muka fara ba wani babba kamar shi ya zo ya ce mana kun yi ƙoƙari, wannan abin da kuke yana da muhimmanci ga jama'a ba. Wannan shi yana faranta mana rai, tunda hakan ma dan adam yana so, ba sai ka ba shi wani abu ba ka ce mishi ka yi ƙoƙarin ma, shi ma wannan abun ya faranta mana rai sosai.
A ganin fa'idar wannan masana'anta wadda ta zo daidai da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar mu ke ci gaba da aiwatawa don samo da yalwar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu, gwamnan jihar Diffa ya yi kira zuwa ga sauran matasa da su yi koyi da Alhaji Awari Alhaji Malam Gwani.
Mu isa a jihar Damagaram, inda hukumomin jihar ta Damagaram da kuma sarkin Damagaram mai martaba Abubakar Sanda tare da ƙungiyoyin farar hula sun karrama gatan al'umma, wato procureur na jihar ta Damagaram, Malam Musa Tunau. Kasim Mutari da Mamman Usman sun aiko mana da rahoto a kai.
A watan Satumba na shekara ta 2021 ne Musa Tunau ya samu wato matsayin gatan alƙalai, gatan shari'a, wato procureur de la République a wannan mashara'anta ta Damagaram. Babu shakka tsawon wato wannan shekaru da ya yi kan wato wannan matsayi ya taka rawar a zo a gani wajen ɗa'a, ladabi da biyayya, ƙwarewa kan aiki, aiki wanda ya ba shi damar yin tafiyar da wannan ko waccan shari'a bisa kan abin da ya shafi dokokin da ƙasa ta shimfiɗa cikin tsanaki, cikin mutunci, cikin adalci, cikin darajanta bayan Allah, dangance da abin da ya shafi wato bin girmama 'yanci na bil'adama. Akan haka ne Sultan na Damagaram mai daraja Alhaji Abubakar Sanda Umaru tare da wato ƙungiyoyi daban-daban zuwa sandika-sandika suka ga ya cancanta su karama shi, su ba shi wato wannan takardar yabo dangance da irin wannan aiki da yi, dangance da nauyin da ya sauka a kan shi nan gaba daga nan Damagaram wato zai tafiyar da kuma irin wannan aiki a cikin jihar Dosso inda wato aka maida shi. Saboda haka mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi yabo ƙwarai da gaske ga wannan bawan Allah, ya kuma yi fatan dukkan sauran wato ma'aikata ba na nan Damagaram ba, na ko ina cikin lungunan ƙasar nan su yi koyi da wannan kyakkyawan misali. Babban gurin ma kenan da ke shaƙe a zuciyar wato magabatan ƙasar nan tamu, sojoji wanda su karɓi wato mulkin ƙasar nan a ranar wato 26 ga watan Juli wato da shige. Wannan ko a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan. Haka irin wannan guri ne ke shaƙe a zuciyar firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain. In ji mai alhurma sarkin Damagaram, yana da kyau albarkacin wato wannan taro mu jaddada goyon bayanmu da farin cikinmu ga wannan wato bawan Allah, wannan ma'aikaci wanda ya ƙoƙarin aiki tukuru a cikin wato wannan jiha dangance da wannan nauyi Da iko ɗora masa. Daga nasu wajen, wakilan waɗannan ƙungiyoyi da sandika-sandika sun ma sun yi makamancin wato wannan jawabi na godiya da yabawa cikin wato wannan aiki da ya samu ya tafiyar da shi a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. Daga nashi wajen, gatan shari'a, gatan alƙalai, wato Malam Musa Tinau, ya nuna jin daɗin shi shi ma da farin cikin sosai da sosai game da wannan girmamawa, wannan karamawa da mai martaba sarkin Damagaram da kuma al'ummar Damagaram suka yi masa. Mu sanar da ku a ƙarshe, Musa Tinau, Procureur de la République na wannan masharanta ta Damagaram, aiki ya kiraye shi ne akan wani sabon aiki makamancin haka a huskar wato jihar Dosso nan gaba. Haka a cikin wato wannan jiha ta Damagaram ya soma aiki ne a shekara ta 2008 har zuwa 2012, inda ya kasance a masharanta ta nan cikin garin Damagaram. Sannan daga shekara ta 2012 zuwa 2015 ya kasance a masharanta ta Murya. Sannan a masharanta ta huskar Matamai daga shekara ta 2016 zuwa 2020, har zawa matsayin da ya samu na procureur a nan Damagaram har kuma wato wannan lokaci.
Ubaidillahi wani alaramma ne wanda ya hardace Alkur'ani mai girma, kuma ya samu tukwici na farko a gasar karatun Alkur'ani mai girma da aka gudanar da ita a can ƙasar Misira. Bayan lashewar da ya yi a gasar fidda gwanin da ya hardace Alkur'ani mai girma a ƙasar Tanzania, Kenya da ƙasar Senegal, a yau sai gashi Allah mai kowa mai komi ya nuna ma alaramma Ubaidillahi bugo da ƙari, a karo na huɗu ya lashe gasar zama zakara na karatun Alkur'ani mai girma a ƙasar Misira, wato Egypt, inda babban farin ciki ne ga ƙasar Nijar, inda ɗan asalin ƙasar Nijar ya zo na farko a gasar karatun Alkur'ani mai girma. A ƙasar ta Misira ma ya samu kyaukyawan yabo da jinjina a game da hazaƙar da ya nuna na hardace Alkur'ani mai girma. A yayin da aka tarbo shi a hilin jirgi, Ubaidillah ya nuna matuƙar godiyarsa ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala da iyayensa da suka nuna mishi hanya mafi alheri da suka kai shi makaranta. Mahaifin Ubaidillah da malamin shi sun yi matuƙar godiya da murna, inda suka faɗi cewa godiya ta tabbata ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya sa a ci amfaninsa.
Taimako dai muna mishi addu'a Allah ya tsare, kuma muna ba shi gargaɗi cewa wannan na kasa ne, kuma kowa yana jin daɗi ɗan kasan shi ya tai inda ana hadu, kowa yana ko kowa ya kawo ma kasan shi wani abu. Shi alhamdulillah ya yi, kuma kullum yana ta ƙoƙari. In aiki ne sai wasu suna ci, shi yana nan yana karatu, don ya san abin da yake so. To gaskiya sai mu ce da Allah mun gode ma, kuma wannan duka abun na 'yan kasa ne, na Nijar ne. Nijar yana so yanzu a san shi ga kowane fanni. An daɗe ana cewa mu ne baya, mu ne kaza, mu to ana gwada ka fanni fanni Nijar akwai ɗayan shi da suna kara da kowa. Don ka wannan dai ma alfahari ne, mun gode wa Allah.
Saboda kenan wannan alkhairin da ya kama ƙasa na Nijar a cikin an ce a ƙasashen duniya sun haɗu, a ce ɗan Nijar ne ya canye gasar Ƙur'ani. Kaga wannan abin farin ciki ne, abin murna ne. Sannan mu ma abin murna ne gare mu. Wannan ƙungiya ta Ihya Sunna, irin ƙoƙarin hidimar da take ma musulunci kenan, da kuma irin ƙoƙarin yadda take karantar da musulmi don a fahimci addini. Wannan shine manufanmu. Yanzu kaga duk ɗan Nijar yana jin daɗi. Ai ba mu ɗaya na an ka cewa ko ɗan Nijar dukkan su ya ji daɗin da an ka ce yau ga ɗan Nijar ya zo ƙasar Misira, ya zo an yi gasar Ƙur'ani ta ƙasashen duniya gaba ɗaya, ya zo shi ne farko. Wannan gaskiya alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya. Summa sa'an nan muna yi ma uwayen shi godiya, muna yi musu addu'a Allah Ubangiji sa su ci albarka wannan karatu na Alƙur'ani, kamar yadda Annabi ya ce duk wanda ya ɗan shi har da ce Ƙur'ani, to ranar ƙiyama za a yi mai wata hulla irin take ta daraja ta ɗaukaka. To muna fatan Allah ya sa su sami wannan Fullat ɗin. Kuma mu ma kanmu muna fatan Allah ya sa mu ci riba karantarwa da karatun Ƙur'anin da wannan bawan Allah ya yi. Kuma muna fatan Allah ya sa ya ƙara amfanin ƙasanmu ta Nijar. Waɗannan dama irin su ne idan wasu matsaloli suka samu cikin ƙasa, mukan ce musu su tashi su hana ido kwana, su roƙi Allah mu sami zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa. Kuma alhamdulillah ana yi, suna yi. Dan kana ba sai ka zo ka ce ina yi ba. Shi roƙon Allah in dai kana yi, Allah ya sani, kuma Allah yana karɓa ga duk wanda ya roƙa. Idan ya ce mana fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, duk in bayanka sun ka tambaye ka ni ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ce musu ina kusa gare su. Duk lokacin da ka roƙi Allah kana ina kusa gare ka. Kuma ujibu da'awatad da'i, ina karɓa addu'a. Wannan so ɗaya ya zo a wannan ƙasar, so na huɗu ne ko? So na huɗu ne yana cewa ƙasashen waje shi ke zuwa furomin. Kina ai ƙasar Nijar ya kamata ta yi alfahari da shi. Wanga ya kamata in za a yi salar cikin ƙasa a yi mai salar ma. Haka gwamnati ya kamata shi mai. Kuma a gina mai gida misali, a yi mai komi wanda ya kamata, domin irin waɗanga tsare su aka yi, kama musu ake yi. Wannan yana da kyau, kuma kama musu kama ma kai ne, kuma kama ma addini ne.
Sannan daga nasu waje hukumomin kula da sha'anin addinai na ƙasar Nijar sun yi jawabi akan mahimmancin saka 'ya'ya a makarantar Muhammadiyya. Wannan sa'a ce ta har da cewar matasa Alƙur'ani mai girma na nuni da cewa kashi 99 cikin 100 al'ummar Nijar musulmi ne. Mu koma jihar Damagaram inda aka gudanar da wani zaman taro a yau nan wanda ya shafi zance na wajen sha'anin aikin Mutuelle. Hawa Ali da Mamman Usman sun aiko mana da rahoto.
Wannan taro na farko da ake kira da shi Assemblée Générale da ta haɗa dokacin ma'aikatan gandun daji a nan Damagaram shine magana bisa kan wato wannan mutuelle da aka girka da za ta kula da duk wasu al'amura da suka shahi ma'aikatan na gandun daji tare da iyalansu don kyautata jin daɗin su a fannoni na rayuwarsu. Cikin huɗubar da ya yi albarkacin buɗe wannan zaman taro, shugaban mutuelle kin wato Lieutenant Colonel Muhammad Iru ya bayyana cewa wannan taro na Damagaram zai tattauna ne bisa kan tsarin mutuelle na tsawon shekara 3 tun daga shekara ta 2023 har ya zuwa shekara ta 2025. Ya ce sannan za a duba a tantance aiki na shekara ta 2023 da take bankwana, sannan da tsara na shekara ta 2024. Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo a cikin jawabin shi da ya yi da farko sai da ya kai gaisuwar magabatan ƙasar nan a sahun gaba shugaban kasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan nan sai Colonel Isufu Labo ya ce wannan mutuelle ba ƙaramin ci gaba ba ne ta kawo ma ma'aikatan wato gandun daji da iyalansu, sannan kuma wannan na cikin tsarin aiki na magabatan ƙasa, musamman ma a sahun gaba shugaban kwamitin koli na ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, cikin irin fafutukar da suke yi don kyautata jin daɗin al'umma da ma ma'aikatan ƙasa baki ɗaya. Bayyana muku da cewa daga bisani sai da aka saurari jawabi na barka da zuwa ga mahalarta taron daga bakin wato shugaban mutuelle na jihar Damagaram, sannan da mataimaki na biyu na da'irar birnin Damagaram, inda a ƙarshe suka kai godiyarsu ta musamman zuwa ga magabata game da zaɓin da aka ma Damagaram don shirya wannan zaman taro.
Gwargwadon labarin da ya sawaka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Zulaha Gambo da ta tsara mini da Sahura da ta haɗa hotuna, ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.